Bismillahir Rahmanir Rahim. A 'yan uwana musulmi, musamman 'yan Najeriya da ƙasashenmu maƙota kamar Nijar, Kamaru, Chadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A sako daga fadar sarkin malamai FCT Abuja, Najeriya, Khadimul Islam Dr. Muhammad Muhammad Alkwandawi, a sarkin Tudun Dakwa, dan Malikin Dakwa, jekadan dan Ruwatan Zazzau, hakimin Zuma, Garacin Maru, Sa'in Madalla, Durbin FCT Abuja, Najeriya, wakilin Azbina Najeriya, maji daɗin Bunun da Bagin Ardo Sokoto, na miƙa saƙo na murna da zuwan babban bako. A wannan bako shine azumin Ramadan. A wannan Ramadan da muke fuskanta zuwa gobe ko jibi, muna fatan Allah ka ba mu ikon fara shi lahiya ko mu ga ƙarshen sa lahiya. A da wannan zan yi kira ga 'yan uwanmu masu hannu da shuni, 'yan kasuwa da kuma masu arziki, waɗanda su ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah baki ɗayan mu, mu taimaka mu ciyar da masu azumi da kuma marayu. Kuma 'yan kasuwa su sauƙaƙa kayan da suke saida na kasuwa, ba wani lokaci ba sai lokacin Ramadan da lokacin sallah wasu ke tsawwala ma kayayyaki na saye da sayarwa domin cimma wata manufa gare su. Saboda haka 'yan uwana musulmi, ina fatan alkhairi ga kulluhin musulmin Afirka da Najeriya baki ɗaya, da fatan mai adalci, Allah kuma ya taimake mu ya samu ƙarshen wannan azumi lafiya. A kuma da wannan dama zan amfani da shi ga kira ga manyan malamanmu na musulunci na Najeriya da Nijar, Kamaru, Chad, Ghana, mu ci gaba da addu'a ga ƙasashenmu akan matsaloli waɗanda suka faru ko suke faruwa a cikin wannan ƙasa na hare-hare na 'yan bindiga da 'yan ta'adda da kisan mutane da kuma kidnapping, satan mutane domin an sa kuɗin fansa. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala a cikin wannan ƙasa ta mu Najeriya. Na biyu, da wannan dama da amfani ijaje ga gwamnatin jihar Kaduna da arewacin Najeriya baki ɗaya akan haɗari da jirgi ya samu na 'yan ta'addar suka sanya bam suka kashe wasu, suka ɗauki na ɗauka. Kuma zan jajanta ma tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Ibrahim Wakkala, liman ɗan Alhaji, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya yi maka wannan matsala dangane da haɗari da ka samu na wannan jirgi. Kuma zai kira gwamnatin jihar Zamfara, jiha ta, da fatan mai girma gwamnan jihar Zamfara, ka ci gaba da ƙoƙari kamar yadda ka gadi kyautatawa ga tsohon gwamnan jihar Zamfara Ahmad Sani Yariman Bakura sanata. Dukkan abubuwan da ya shuka na alheri, to ka lunka fiye da haka. Muhammadu Bello Matawallen Maradun, Allah ya baka nasara akan dukkan abubuwan da ka sanya gaba na shugabanci, kuma Allah ya baka ikon adalci ga al'ummar jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. A matsayina na ɗan jihar Zamfara, ina ƙara ba da shawara mai girma Matawallen Maradun, gwamnan jihar Zamfara, akwai abubuwa waɗanda yake su ne suka ƙirƙiri waɗannan fitintunu da muke fama da su a halin da ake ciki yanzu, a dangane da labi-labi na shanu da burtulla waɗanda wasu waɗanda ba su kishin ƙasa, waɗanda ba su kishin jihar Zamfara da Najeriya suka je suka dinga saidawa, waɗanda yake waɗannan labubuka su suka ƙirƙiri waɗannan fitintunu. Akwai dajin Ɗan Sadau waɗanda aka cire wasu filaye masu yawa aka rarraba su ga wasu waɗanda suke jami'an gwamnati. Ya kamata gwamnatin jihar Zamfara ta yi rabokin waɗannan hilaye. Akwai wasu wurare su ma, musamman a cikin ƙasar Bungudu Local Government, a wani wuri nan hanya ta Shabu wajajen Markau, akwai Sakuturu Kuka, akwai wurare Bakura. Labi ne wanda yake tun zamanin Shehu Usman Dan Fodio, tun zamanin Sarki Musulmi Muhammadu Bello, yawanci duka Fulani na jihar Sokoto, Zamfara, Nijar, ƙasashen Ƙauran Namoda nan suke shekara, nan ne shekarunsu. Amma wasu da ba su kishin ƙasa, waɗanda suke ƙoƙarin kawo mana rikici, sun sai da waɗannan filaye. Waɗannan filaye da aka sai da burtulan Hilani suna kawo kashi 95 daga cikin 100 na fitintun da ake fama da su na rikicin Fulani da makiyaya. Muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan rikirkita. Idan ka bincika, margima sarkin Filanin Bungudu, Alhaji Hassan Hatta Bungudu, ya san da waɗannan filaye. A lokacinsa ne wasu suka zo suka yanka filayen nan suka saida, waɗanda yake ba ma masu gari ba, ba hakimai ba, daga te ba, suka yanka hilayen nan suka saida. Saboda haka mai girma Matawallen Maradun, gwamnan jihar Zamfara, barjan ƙasar Hausa, ka sa a yi bincike akan wannan matsala. Kuma a ƙaramar hukuma ta Maru Local Government, akwai kwangiloli da aka ba da ga wasu waɗanda Masu yi tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa. Waɗannan kwangiloli da aka ba da sun ɓata, sun yi amfani da wata dama sun juya akalar kuɗin, sun kawa mana itacen banza da wohi a ƙaramar hukuma ta Maru Local Government. Sun kawa pole pole suna nan waɗanda ba a yi aikin ba. Garin Ruwan Ɗoruwa zuwa Bingi akwai pole pole makamantan waɗannan waɗanda waccan tsohon gwamnati ba da kwangila ba a yi ba. Hatta da hanya da aka ba da ta Ɗan Marke zuwa Ruwan Ɗoruwa zuwa Kano ma, wadda za ta dawo garin Anka, Matawallen Maradun kai ne ka ba da umarni ga yin wannan hanya. Ya kamata a duba dukkan waɗanda suka ci amanar ƙasa, a kai su kotu, kotu ta yi masu hukunci, kuma a bincike su bincike bisa ga adalci, a yi masu adalci, abinda suka ci su mai damuna ne haƙƙinsu. Saboda haka Allah ka zaunar da Najeriya lahiya da Zamfara da ƙasan arewacin Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.